Ta'ala, wato kira ne gare mu a bisa 'yan uwantaka na musulunci. Anqidhu ikhwanakum min almaja'a. Kowa ya dage iya ƙoƙarinsa, ku yi ƙoƙari ku ƙwato 'yan uwanku, ku ceto 'yan uwanku musulmi daga yunwa, ku ceto 'yan uwanku musulmi daga wannan baƙar yunwa, wanda kowa yana da gudunmuwar da zai iya badawa. Wanda kafin nan, kira ne na farko dai mu tashi tsaye wajen ganin mun yaƙi yunwa ta hanyar taimakawa juna da agazawa juna kafin a wayi gari an kai lokacin da ba mu iya agazawa juna. A yanzu muna da ɗan sauran kuzari na ka taimake ni, ni ma in taimake ka, mu taimaki juna. Har yanzu Allah ya bar mu da sauran kuzari, muna iya yin haka da ɗan sauranmu. To idan ba mu tashi mun yi abin da Allah ya ce mu yi ba na taimakon juna, to za a kai lokacin da ba ka iya taimako na, ban iya taimakonka. Allah ya sa kan mu kai wannan hali. Abu na biyu, a halin da ake ciki yanzu a Najeriya, inda muka sani, musamman ta yankin nan arewa, ka sayo abinci, ka sayo abinci, ka taimaka wa talaka da abinci ya fi ka gina masallaci a yanzu dai. Don ka gina ƙaton masallaci yanzu, to ƙila aljanu su yi sallah, amma mutane sun fi buƙatar loma tuwo fiye da yadda suke buƙace da masallaci. An kai wannan lokacin. Sai dai idan kai bai kawo kanka ba, to ya addu'a kada ya kawo. Amma halin da muke ciki a yanzu, maimakon a samu wani masallaci ya ware biliyoyi yana narka siminti, yana narka siminti, wallahi gara a ciyar da talakawa. Hatta gwamnati da aiwa mutane titi, gara a ba su abinci su ci su dawo cikin hankalinsu, sai a yi titin. Idan ko ba haka ba, to za a yi titin su ko yunwa ta kashe su, sai dai aljanu su bi su wuce. Allah ta'ala muke roƙo ya bada iko. Wanda kaga irin wannan, babban malamin musulunci Professor Isa Ali Pantami, Allah ya saka masa da alkhairi, yana cikin wanda ya ɗauki wannan usulubin. Wani yana aikinsa cikin sirri. Yana daga cikin abin da muka sani Professor Isa Ali Pantami yake yi na siyan abinci ana kaiwa wurare da yawa, wani lokaci jiharsa, wani lokaci ma wajen jiharsa, abinci a rabawa bayan Allah cikin wannan yanayin. So kaga irin wannan shine tunani na mai ilimi, yakan bambanta da tunanin wanda yake nesa da ilimi. Shi mai ilimi ya san lokacin da ake buƙatar riga, ya san lokacin da ake buƙatar masara. Wannan yana daga cikin abin da shi Professor Isa Ali Pantami yake yi na sayan abinci yana rabawa mutane ta hanyar bayin Allah. Abincin yana isa zuwa ga bayin Allah saboda halin yunwa da ake ciki. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, kuma mu ma Allah ya hore mana abin da za mu yi. E fatanmu shine Allah ka sa mu iya yi. Abubuwan suna da yawa. Daga ciki, babu ko shakka, kafin mu ci gaba, muna jinjina ta musamman zuwa ga Sarkin Musulmi. Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka Sarkin Musulmi ya yi ta maza, wato ya yi wata magana akan abin da ya shafi halin da ake ciki, wanda ya gaya wa gwamnati gaskiya. Matukar wannan magana ta fito daga bakin shi mai girma Sarkin Musulmi, to wannan ba ƙaramin jarumtaka ba ne, cewa al'umman nan fa muna ta bata haƙuri, kuma al'ummar ta gaji da haƙurin da ake bata, don babu wanda zai iya cin haƙuri ya kwanta ko? To muna roƙon Allah ya saka wa Sarkin Musulmi da alkhairi. A samu babban mutum mai daraja irin wannan ya fito ya gaya wa gwamnati gaskiya cewa al'umma yunwa na gab da ta kashe su, ko ma tana kan me kashe sun a wurare da yawa. Wannan ba ƙaramar jarumtaka ba ce da muke wa Sarkin Musulmi addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga ciki, ya ku 'yan uwa masu daraja, mu sani cewa kwanan baya aka tsananta wa talakawa. Kusan duk wannan bala'in da muke ciki ya faru ne sakamakon abubuwa guda uku.
Na farko dai, kada mu manta zunubinmu ya kai mu ga wannan hali, saboda kai mai zunubi ne, ni ma mai zunubi ne, kowa yana aikata zunubi. Abu na biyu, daga lokacin da aka rufe boda a Najeriya, al'umma ta shiga bala'i, domin waɗanda suka ba da shawara a rufe boda ɗin ba su yi aiki irin na masu basira ba. Rufe boda masifa ne, aiko ga ta nan muna cikinta. Abu na uku da ya jefa al'umma cikin irin wannan hali wanda ake ciki a yau, babu ko shakka, can dai ga zunubi, gashi kuma an yi mai, an rufe boda, a haka kuma aka ƙara kuɗin mai daga ₦200 zuwa kusan 500 ko 600 ma, ko kai 600 da wani abu. To ƙara kuɗin mai ya ƙara kuɗin mota, duk abincin da za a kawo sai ya ƙara tsada. Wannan yana cikin abin da ya jefa al'umma cikin masifa. Wannan ko ka ƙi ko ka so, ita ce gaskiya. Abin da shugaban ƙasa ya yi na ƙara kuɗin mai ya jefa al'umma cikin masifa. Ba a yi tunani ba aka ƙara kuɗin mai lokaci ɗaya, duk abin da ake siya ₦20 ya koma ₦100. Wannan ya jefa al'umma cikin bala'i. Shi yasa muka ce hakan da aka yi ba tunani ba daidai ba ne. Ya kamata a ƙara ne ala marahil, lokaci bayan lokaci, amma ba a taɓa yi a tarihin Najeriya a ce wai an janye tallafi. To kuɗin da ake samu a tallafin, me ake da su? A ina suke? Wa ma ya san inda suke? Ashe gara a bar tallafin. Duk wanda ya ce tallafin man fetur bai amfana talaka, wallahi ra'ayinsa ya faɗa. Mu yanzu mun gane ashe yana amfanan mu. In dai bai da amfani, mu a dawo mana da shi, muna so a dawo da tallafi in dai zai kawo sauƙin rayuwa. Allah ka ba mafita. Wannan matakin da aka ɗauka bai yi ba, sai kuma aka ce yau gashi an janye ko za a janye tallafin wutar lantarki. Masana suka ce janye tallafin wutar lantarki fa yana nufin wanda yake biyan 20,000 a wata ya koma biyan 60,000, zai ninku sau uku ko fiye da haka. To wannan zai ƙara ma kowane kamfani tsadar abin da yake kashewa na wutar lantarki, shi kuma akan talakawa zai fidda kuɗinsa. Wahalar tana tikewa kan wane ne? Akan talaka. Yau da gobe dai talaka yana shan duka, talaka bawan Allah, talaka yana shan fama. To idan ba a yi tunani akan wannan matsala ba, to za a wayi gari al'amura sun lalace. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu. Allah ka sa wa shugabanni imani da tausayi, su zauna su yi tunanin abin da ya dace. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman gafararsa. Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da duk munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya shiryar da shi baka taɓa samun mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi baka taɓa samun mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta kai gare mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, mu sani ya ku ‘yan uwa masu daraja, lallai babu ko shakka ciyarwa saboda Allah wannan alama ce da ke nuna gaskiyar imani, alama ce da ke nuna ingancin imanin bawa. A irin wannan lokaci da shinkafa ta koma tamkar gwal, shinkafa ta zama kamar gwal, kai masara ma ta zama kamar gwal, abinci ya koma ba abin da ke da daraja yanzu kamar abinci a wannan lokacin da muke ciki. E, duk wanda kaga ya iya cire mudu ɗaya ya ba wani, malam, ka tabbata yana da imani a dai wannan lokacin. Wane mutum? Eh, wani ɗan uwa yana gaya man wannan kusa da shi, abin sai baka mamaki. A jiya muna taron limamai, duk limama Abuja. Wata 'yar siyasa, an ce musulma ce, wata sanata Ireti, wace ce? Kingibe. Sai ta aiko su ƙananan buhu na shinkafa a rabawa mutane, a ba limamai. Abin da yake ciki atata yawansa mudu 3 ne. Mudu nawa? Mudu 3 ne. Wallahi abin zai baka dariya ko za ka ga kamar yayi kaɗan. A'a, abin da ya sa ni na ƙara jinjina mata akan wannan mudu ukun da ta yi, waninta bai yi haka ba, ko ba haka ba?
Idan mutum ya yi ƙoƙari a yaba masa, duk da an so a ce limamai sun ɗan fi ƙarfin mudu 3, amma tun da mudu ukun ya samu a fara da shi, ƙila babban yana zuwa, ko ba haka ba? Ba za a kashe gwiwa ba. Akwai wani limami a kusa da ni a zaune, ya ce wallahi dalilin zuwan wannan mudu ukun gobe za a ci abinci a gidana. Limamin Juma'a, babban masallaci, sai a yi fakin mota sama da mota 100 a yi sallar Juma'a bayan shi, amma yunwa za ta kashe shi. Saboda ni na kusa da shi ne yake iya gamin, ya ce wallahi in ba wannan mudu ukun ba, shi dai a wurinsa to da dai yadda ya riga ya kai ƙarshe, duk dubarar ta ƙare. Limamin Juma'a, idan limamin Juma'a tsakiyar birnin Abuja yunwa na nema ta kashe shi, ina ga limamin ƙauye? Jama'a, ina ga bayin Allah a wurare? In an ce ana yunwa ce ƙarya ne, to ga liman zai mutu, liman zai mutu da yunwa. An ce ana yunwa, wani saboda ƙin Allah ya ce ba a yunwa. Ana yunwa mana. Daga cikin alamun yunwa, ka kasa cin abin da kake so a gidanka. Idan gari ya waye, duk wanda ka ga gidansa ba buredi bisa teburi, ba haka ya so ba. Idan bai ci, yara suna ci, mata suna ci, amma da ka duba gida kaga ba buredi, kai ka sa akwai kes. Yunwa, yunwa bala'i ne malam. Allah ka raba mu da yunwa. Shi yasa Allah ta'ala in yana so ya tuna mana girmansa sai ya ce falyabudu rabba hadhal bait, su bauta wa ubangijin wannan gida, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Kai ka san in ba yunwa ba, a ɗauki mudu 3 a ba limamin Juma'a, hai malam, an kai wani yanayi, an kai wani yanayi. Allah ta'ala ba mafita. Don haka ya ku uwa, wanda kaga ya iya infaki, ya ciyar, ya ɗauki abinci ya ba wani, alama ce ta yana da imani. To kaji manzon mu Annabi Muhammad ya ce as-sadaqatu burhanun, sadaka mutum ya fitar ya bayar, burhanun ala imanihi, dalili ne da ke tabbatar da wannan yana da imani. Iya fidda wani abu ka bayar alama ce ta imani. Allah ka ba mu imani. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 3517. Da wannan za ka gane cewa ciyar da mayunwaci ya fi gina katon masallaci. To kaji mutane akwai son masallaci. Wani ma ya ce zan gina borehole. Ka ba mutane abinci, ka rabu da borehole. Ba mutane abinci, rabu da batun borehole, shi ma yana da amfani. Yanzu yunwa ake ji, ana yunwa. Idan Allah ya hore maka, ka ciyar da mutane. Shi yasa ko walima za ka yi, manzon mu Annabi Muhammad ya ce tir da irin walimar da ake kiran masu kuɗi mawadata, a ƙyale talakawa a gefe. Irin wannan walima Annabi ya ce tir da ita, saboda walima ce ta ƙosassu. Ka ba shi kaza, dama ga ta a firij. Ka ba shi rago, ga shi zube. Shinkafa ga ta a sto. Amma ka kira wanda ya samu wata guda bai ci kaza ba, ya zo ya ga kaza ja, ya ga farar kaza, ya ga ƙonanna, ya ga gasassa, ya ga soyayya, ya ci wanda yake so, ya ci ya nake ce alhamdulillah. To ka yi walima, to ka je da karatun yake. Amma ka je ka kira ƙosashe yana juya wuya da ƙyar, kai ma ka san ba walima kai ba. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce sadaka tana gwada imanin ma'aboci. Da haka a irin wannan lokaci, duk wanda ya iya ɗauka abinci ya bayar, muna roƙon Allah ta'ala ya maye masa, ya saka masa da alkhairi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma naqasa malun min sadaqatin. Ba yadda za a yi don mutum yana ba da sadaka dukiyarsa ta lalace, ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai mutum ma'abocin sadaka ne, to dukiyarsa ba ta lalacewa. Kaga wannan ga masu zuciyar fitar da abinci suna ciyarwa, suna ba talakawa, wannan bushara ce. Dukiyarku ba za ta lalace ba, dukiyarku ba za ta tawaya ba, domin kun taimaka wa talakawa. Shi yasa wanda ya fi kowa ba da dukiya shine Abubakar As-Siddiqu. Abubakar aminin manzan Allah, Abubakar sirikin manzan Allah. Da ka ji wani yana suka Abubakar, ka san mutumin banza ne, ba na ƙwarai ba ne. To kaji, wallahi ko cewa aka yi wane ya taɓa haɗuwa da Annabi sun bi hanya ɗaya, na ga mutuncinsa. Inda yana kan musulunci, a ce ya taɓa bin hanya ɗaya tare da Annabi, bare wanda Annabi ya zo gidansa wata rana da rana tsaka, irin lokacin da bai saba zuwa ba. Ce annabi yana sallama. Ya ce, "Annabi kuwa daidai wannan lokacin?" Ya fito ce, "Ya Rasulullahi, lafiya?" Ya ce, "Allah ya umarce ni in gaya maka zan yi wata tafiya kwanan nan, kuma Allah ya ce in gaya ma kai ne abokin tafiyata." Abubakar ya fashe da kuka, ya ce, "Yanzu Allah shi ya ambace ni, ni Abubakar Ibnu Abi Quhafa?" Allah ya ce, annabi ya gama ce Allah ne ya ambace ka. Sai ya ƙara fashewa da kuka. Allah ya san da shi, ya san mahimmancinsa wurin manzon Allah. Amma kai ɗan mana bakwai, ɗan iskan duniya, ka zo kana zagin shi saboda lalacewa da rashin mutunci. Mutum ya zo ya kafa ɗan abin magana wai Abubakar azalumi ne. Abubakar shi ne azalumi? Kai malam, dan ƙasar nan ba musulunci, ka je inda ake musuluncin gaske, ka zagi Abubakar, ka ga yadda za ka kare. Shi yasa mu duk wanda yake taba mutuncin Abubakar, abinda muke gani mutuncin Annabi yake tabawa. Duk wanda ya duba abokan ubanka ya ce ba su da mutunci, da ubanka yake. Ana ganewa? Ran mu ɓaci yake, zuciyar mu ta farfasa take. Dabba a gidan Abubakar ta taimaki Annabi. Yara mata, mace ta san yadda za ta ɗau tufafinta ta yaga sabo ta sa wa Annabi abinci, ta ɗauki wanda zai kai wa Annabi abincin, ya sha tale-tale, ya gama yawon duniya inda zai je don ya kai wa Annabi wannan abincin, domin dai ƙoƙarin taya Annabi yaɗa musulunci. Amma yau kana so ka gamsar da ni wai wannan zuriya ce ba ta kirki ba. Kai gidanku ne mutanen kirki? Da waye da waye a gidanku? Ai daga ganin irin gidan da ka fito kana zagin Abubakar, ba gidan kirki ba ne. Gidan kirki ba a zagin Abubakar. Shi yasa ba wani bayani da za ka yi duk mutumin da yake mai zagin Abubakar da Umar da sahabban Annabi. Duk bayanin da za ka yi ba zan fahimce shi ba. Duk bayanin da za ka yi ka gama ba zan gane ba. Ka gama? Eh, ka gama, to tafi. Abin akwai bakin ciki. Mutumin da ya fi kowa sanin sirrin manzan Allah, ya san sirri. Annabi bai ci abinci bai kasa gaya kowa a duniya sai Abubakar. Akwai yadda ko babu? To Annabi ya yadda da shi, Allah ya yadda da shi. Kai kuma yadda ka ta zama ta me? Ko ka yadda ko kaka yadda, Allah ya yadda da shi. Radiyallahu anhum. In kana da ayar da ta danna wannan, sai ka kawo ta, muna jiran ka. Shi yasa a yanzu waɗannan masifu da muke ciki baya rasa nasaba da cin mutuncin bayan Allah nan. Eh, in ba dan su ba, da iyayenmu suna nan suna maguzanci. Su suka kawo musuluncin nan, suka raba iyayenmu da maguzanci, suka ɗora su akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wanda muke takama da shi a baƙaƙen fata shine Bilal, ba shine namu ba baƙin fata. Wanda muke takama da shi, Abubakar ya siye shi, ya yanta shi. Abubakar ne gatansa a musuluncin nan, Abubakar shine gatansa. Ashe kai idan dan ƙwarai ne, dan arziki, kaga mutuncin Abubakar, ko ba haka ba? Eh, mu baƙaƙe da mu aka fara musuluncin nan, har ma mun riga Madina shiga musulunci. Sai da musulunci ya zo Afirka, Ethiopia, kafin ya je Madina. Hijirar farko da sahabbai suka yi, na suka je? Ethiopia. Ethiopia ina ne? Ba Afirka ba? Sarkin su baki, su baƙaƙe. Mu baƙaƙe a wannan musuluncin ba 'yan karo ba ne, da mu aka soma. Duk abin da aka yi na wahala da mu aka yi. Shi yasa duk wanda zai zo da wani addini na cin mutuncin mutanen kirki, yau ko da malaman da suka rasu 1990 nan zuwa 2000, ka zo ka kama cin mutuncin wanda, za mu ci ba aikin mu kenan ba. In ka san alherin sa ka faɗa, in baka sani ba kai me. Amma ka duba wanda yake mutumin da maciji zai yi cizo, ya ce, "Ya Rasulullah, kwanta can," ya ɗau kafarsa ya sa, maciji ya ta saransa a madadin Annabi. Maciji ya ta saransa, Annabi ya ga sai zufa yake yi, ashe maciji yake saransa. Gara macijin ya sare shi da ya sare Annabi. Kai lokacin kana ina? Eh, kana ina a lokacin? Ya kai baka zo ka tafi tare da Annabi ba? Kai Allah cewa a zo gunka ka raka Annabi, kai waye kai? Da musulunci ka kama ka rubu da wannan. Wallahi jama'a, wani lokaci na zauna ina mamaki ce a cikin musulmi yanzu a samu wanda bai ganin daraja Abubakar a cikin musulmi, in dai ba wanda Allah ya tsine mar ba. Ka sa akwai wanda Allah ya tsine mai tuntuni. Amma dan arziki, dan mutunci, ka duba ka ga abin da bawan Allah na yau manzan Allah. Shi yasa Annabi ya faɗi wannan magana, ya ce, "Inna min amannan nasi alayya," mutumin da yake iya mun gori duk duniya, Annabi ya ce Abubakar ne. Duk duniya mai iya mun gori mutum ɗaya ne, Abubakar ne. Da Abubakar ya ji wannan magana sai ya fashe da kuka, ya ce, "Ya Rasulallah, wane Ibnu Abi Quhafa Da ni da abin da na mallaka duk naka ne ya Rasulallah. Wane ni? Ina cikin maguzanci ya Rasulallah, ka zo ka musuluntar da ni. Ka min kyauta da duk duniya ba wanda ya zo da irin, yanzu musulmi ne ni. Ya Rasulallah, ina ni ina maka gori. Haka wanda ya san daraja dan arziki ke. Ko ba haka ba? Annabi yana ganin girmansa, yana ganin girman manzan Allah. Amma a samu wani ya je ya ɗebo wani tsumma ya sa a kai, ko yana so ya gaya maka shi yanzu yana musulunci ne, don haka ya gano kurakuran Abubakar, ya gano kuskurensa. Wallahi jama'a, mu tsawata wa 'ya'yanmu, ko karatu za ka kai ɗanka, ka san inda za ka yi shi. Ka ɗauki ɗanka ka kai ma wannan, kana zaune wata rana za ka ji ɗanka na zagin matar manzan Allah. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan masifa ce, masifa ce. Yau ko mutum ka ji yana zagin ɗan Fodiyo nan shekara 300 baya, ka san ba ɗan arziki ba ne, ba ɗan ƙwarai ba ne, an yi asarar shi. Saboda aikin ɗan Fodiyo bai kirguwa na alkhairi. Idan kana maganan kuskure, in ka cire Annabi Muhammad, ba wanda baya da kuskure. Wata rana ana saɓani tsakanin Abubakar da Umar, hayaniya, magana ta ɗaga, Annabi ya fito ran saɓace, ya ce da uli sahibi. Umar ake gaya haka ba. Annabi ya ce ku kiyayi wannan aboki nawa, ku kiyayi wannan amini nawa, taɓa shi taɓa ni ne. Annabi ran saɓace ce da uli sahibi, duk mai son zama lafiya ya kiyaye Abubakar. Wannan shine Abubakar Siddiqu, wanda Annabi ya ce wanda ya fi ban dukiyarsa na sa a musuluncin nan ya ci gaba, na taimaki talakawa, Abubakar ne. Shi kaɗai ne Annabi zai je gidansa ya ce a dafa abinci kai tsaye, saboda gidan da abin da ke gidan duk mabiyan manzan Allah ne. Gidansa zai je kai tsaye. Kai dai ka san Annabi bai zo gidanku ba kai, ila lokacin ma baka san inda kake ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Wani lokaci a yi haƙuri, wallahi ran mu ɓaci yake idan muka haɗu da irin waɗannan mutanen banza. Ran mu ɓaci yake, kuma kai ma kamata ka ji wani abu a zuciyarka. Magana Abubakar ake yi, wanda Annabi ya ce in aka sa imaninsa a skeli, aka sa na mutanen duniya, shi kaɗai imaninsa zai rinjaye na mutanen duniya. Shi kaɗai, shi kaɗai, ƙwallin ƙwal. Kai dan ƙarshe in koma magana Abubakar. Zuwa aka yi ana cin mutuncin manzan Allah, aka rasa wanda zai magana. Abubakar shi kaɗai ya zo ya angaje su gaba ɗaya, ce a taƙatuluna rajulan an ya ƙula rabbi Allah. Shi kaɗai ya iya yin wannan. Idan ana gaya maka wane ne Abubakar, sai a kwana a wuni ba a ma fara muƙaddima ba. Don haka sai ga yara da 'yan babbakun kaya suna bin titi, suna zagin Umar, suna zagin Abubakar. A samu kariya kariya a sa mata wani kyalle a wuya, ana cewa wannan ita ce Aisha, saboda ana ƙin babanta, ita ma ana ƙinta. Surikin Annabi. Wace irin masifa ce a ce daga cikin masu da'awar musulunci wai kuma a cikinsu aka fitar da masu zagin Abubakar da Umar da Usmanu. Allah ka raba mu daga taɓewa, ka tsare mu daga taɓewa. Wannan abu yana ɓata mana zuciya, shi yasa ka ga ranmu yana ɓaci, kuma ranmu ba zai daina ɓaci ba sai ran da aka daina wannan tumasancin. To kaji, kuma an ce ana yi ne da suna addini, da sunan me? Addini. Ka san inda zaka ɗau addininka. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda dukiyarsa ta amfane ni duk duniya kamar Abubakar. To kaji, idan ka gangara ga wata kissa, akwai darasi a ciki musamman ga 'yan kasuwa. Ɗan kasuwa, ka saurara da kyau. Mawadata, ku ji wannan da kyau. Wata rana zamanin Umar ɗan Khattabi yana sarkin musulmi, musamman shekarar da ake kira Amul Ramada, shekarar toka, aka samu wata irin yunwa, aka samu fari, ba ruwan sama. Duk wani abin da ya shafi abinci a wannan shekara babu abincin mutane, babu na dabbobi. Nonon da ake samu a jikin dabba ya kafe, saboda ita ma dabban mayunwaciya ce, yunwa ta zama yunwa, an shiga bala'i. Ana cikin haka, ai malam, sai ga labari, labari ya zo bi anna iran li Usmana ja'at min Sham. To shi Usman ɗan Affan mai kuɗi ne, dan dangi, cewa ga wasu ayari amale amale, raƙumi kowane makare da kaya, Raƙuma kowane makare da kayan abinci sun baro Sham sun taso ma Madina, kuma duka mallakin Usmanu ne. Ana gama sallah asuba, haba, sai ga mutane sun je taro kayan abinci. Yunwa bala'i ne. Ana cewa assalamu alaikum, mutane sai suka tashi aka bi hanya, za a je a ba abincin kariya ya dai iso Madina, a samu abincin ya iso. Nan da nan mutane suka je. Ana gama sallah asuba, mutane suka je taro abinci. Da aka kama kirgawa sai ga raƙumi 1000, amala 1000, raƙumi 1000. Kowane raƙumi makare yake da kaya, wani ya ɗauko mai, wani ya ɗauko cikui, wani ya ɗauko gari. Kowane raƙumi, babu wani raƙumi cikin guda 1000 ɗin nan face kowane makare yake da kayan abinci. Ko yanzu raƙumi ka je wajen yankawa, raƙumi ya fi 500,000. Kai ka san wannan ba ƙarin mai kuɗi ba ne. Kuɗin raƙumin kawai a yanzu dai raƙumi ya fi 500,000. Raƙumi guda nawa? Guda 1000, kowane amale yana makare da kaya, kuma mallakin Usmanu ne. Usmanu sirikin manzan Allah. Kaya suka zo. Yanzu ka kaddara yadda ake yin wannan, wani yana da tirela 1000 na masara, wani fa siga ya ɓoye tun tana naira 20,000 da wani abu, ya ɗauki buhu 10,000 ya ɓoye, yanzu ta koma naira kusan 80,000 ba kaɗan. In ya sayar zai ci riba wajen miliyan 80. Ko ya sayar ba albarka, saboda ya tsananta wa bayan Allah, ba zai sami albarka komi ba, haka za su ƙare. Duk wanda ya tsananta ma wani sai Allah ya tsananta mashi. Ko muna so ko ba mu so, haka magana take. Wannan ayari gashi ya iso Madina. 'Yan kasuwa, 'yan kasuwa, 'yan kasuwa, mutanenmu nan take suka yi ƙungiya, suka je suka samu Usman dan Affan, suka ce bi'ina ma wasala ilaika ya aba Amr, ya kai baban Amr, mun ji labari kayanka ya iso, duk abin da ya iso gare ka za mu saya, mu muke da kuɗi. Usman ya ce nawa za ku ba ni riba? Suka ce duk abin da ka siyo dirhami 1 mun ninka maka dirhami 2. Kamar yanzu ka ce duk abin da ka siyo 1,000 mun baka 2,000. Kaga tun nan kaya ya yi tashin me? 'Yan kasuwa, 'yan kasuwa, ji tsoron Allah, a duba bayan Allah, a sani za a mutu. 'Yan kasuwa, duk abin da ka siyo dirhami 1 mun baka 2. Sai ce a'a, an ban wata ribar da tafi wannan, taku ta yi kaɗan. Suka ƙara masa, duk abin da ka siyo dirhami 1 mun baka 3. Ya ce a'a, an bani abin da ya fi abin da kuka bani. Suka ƙara masa, abin da ka siyo dirhami 1 mun saya 4. Ya ce a'a, an bani abin da ya fi naku. Suka ce kai Usmanu, duk garin nan ba wasu 'yan kasuwa sai mu, kuma mun haɗe kanmu, waye baka ribar da ta fi tamu? Sai ya ce akwai shi, shine Allah. Inna Allah atani bi kulli dirhamin 10, duk dirhami ɗaya Allah ya bani 10. Kuna da ƙari, za ku ƙara akan na Allah? Suka ce a'a, kasuwar ta fi ƙarfinmu, wannan kasuwa sai Allah. Ka ba da ɗaya a baka 10, sai wa? Sai Allah. Abin ya fi ƙarfinmu. Ya ce to inda Allah ya min wannan alkawari a cikin Alkur'ani ne, suratul An'ami, Allah ya ce duk wanda ya zo da kyakkyawa guda yana da guda 10 irinsa. To wannan alkawari na Allah na yarda da shi kuma ina son shi. Don haka ina so ku taya ni yin shaida, duk kayan da ke kan raƙumi 1000 ɗin nan na bada fi sabilillahi a ba talakawa. Ina 'yan kasuwanmu? Ina masu kuɗinmu? Ina mawadata? A lokacin da duk abin da ya siyo miliyan 1 an siya miliyan 4, miliyan 100 an siya miliyan 400, arziki ya zo ko bai zo ba? Ya ce duka ya ba talakawa don Allah su samu sauƙi, shi kuma ya samu sauƙi a wurin Allah. Usmanu dan Affan, in baka san gari ba saurari daka. Shi yasa kafin ka taɓo mutum ka je ka san waye shi. A yanzu babu wanda zai iya haka, ka ce ni na faɗa ma, sai dai kwatanta, amma ba mai iya haka. To kaji ina ne ko Gombe ne ko ina aka samu wani ɗan kasuwa ya sai kaya da suka yi tsada, masara, sai ya fito da masara yana siyarwa yadda ya saya. Don lokacin ta ninka ta ninka, sai ya fito da ita yana siyarwa daidai yadda ya siya.
Sai 'yan kasuwa suka kai ƙararsa wajen kotu. 'Yan kasuwa suka kai ƙararsa. Ya saya ne don ya tausaya wa talaka, ba don ya samu kuɗi ba. Ashe kaga wannan yunwa da ake ciki, 'yan kasuwa sun ba da gudunmuwa, tare da cewa ba ma goyon baya a shiga shagon mutane ana fasawa ana fito da kaya. A'a, ba mu goyi baya a haka ɗin ba. Amma muna so kowane gwamna ya kira 'yan kasuwa na jiharsa, ya zauna da su tare da malamai, a nuna musu girman Allah, a nuna musu girman haƙƙi, a nuna musu illar abin da suke yi na taimakawa wajen yaɗuwar yunwa. Da irin wannan ake iya samun nasara. Amma idan aka ɗauki dukiyar mutum aka yi gwanjanta haka, ba a yi adalci ba. E, ba adalci ba ne. Wani ba ya siyo ba ne don ya ɓoye, yana siyarwa ne yana kawowa. Idan aka buga mashi wawa, ba a yi masa adalci ba. A yi ƙoƙari a yi bincike, hukumomi, sannan kuma ku buɗe lalita gwamnati. Duk wani gwamna, duk wani mai riƙe da mukami ya dakatar da duk wani aikin gina titi, a siyo abinci, a kori yunwa tukuna. Idan mutane suka dawo cikin hankalinsu, sai a musu titi. Mu yanzu da yunwa ake faɗa, ba titi muke so ba. Ka je ka tambayi talaka, duk mai son titi ya ɗaga hannu, ko kallon ka bai yi. Amma ka ce duk mai son masara ya ɗaga hannu, duk mai son shinkafa ya ɗaga hannu, ashe me ake so? Shi yasa mulkin Usmanu dan Affan ba a taɓa samun mulkin da ke da subsidy irin mulkinsa ba. Kuna zaune sai ku ji sanarwa, kowa ya je ƙofar gidan sarkin musulmi ya karɓi gari. Gobe a sake sanarwa, kowa ya je ƙofar gidan sarkin musulmi ya karɓi mai. Jibi a sake sanarwa, kowa ya je ya karɓi riga, ya karɓi yadi ya ɗinka. Kai malam, mutanen arziki sun wuce. Yanzu ma akwai masu ɗan kwatantawa, amma ba su da yawa ne. So muke su yawa. Allah ya gyara zuciyarmu. Ya ku yan uwa masu daraja, a irin wannan aiki ne na alheri Allah ta'ala ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wa'anda suke so su yi gasa, ga inda ake gasa. To kaji, Allah ka ba mu abin da za mu yi gasan neman lahira. To kaji, muna da manyan 'yan kasuwa. Wani ya ce yau na ba da kwalin taliya ton kaza ga talakawa saboda Allah, na ba da shinkafa ton kaza ga talakawa saboda Allah, na ba da siga ko fulawa ton kaza saboda Allah ga talakawa. Allah ka ba da zuciya a yi. To kaji, ku yi gaggawa ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga wata gafara a wurin Ubangijinku da kuma aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasa. Don haka sahabbai sun kasance asra'un nas, sun fi kowa gaggawa ila tanfidhi hadhihi al-awamir. Idan Allah ya ba da umarni a yi kaza, babu wanda ya kai sahabi yi. Malam, ba a yi mutane kaman almajiran manzon Allah ba, kuma wallahi ba za a yi ba. Babu wasu mutane da za a yi masu kirki da za su kai su. Yanzu nan a sa ka a cikin lungu a ce kai, tsakaninka da Allah, da kai da babanka ya fi kirki? Yanzu da mu da iyayenmu ya fi kirki? Kai ka san wallahi iyayenmu sun fi mu kirki. Yaushe rabo da kaga an shimfiɗa abinci a ƙofar gida ana ci, wanda bai da mata ya zo ya ci, wanda ya kuskuren sakin matar shi ya zo ya ci abinci, ko ba haka ba? Ta zuru ya shiga ya ɗiba, almajiri ya zauna gefe ya ce kai ma zo ka kwashe sauran. Ba ka ke yi ba. Amma yanzu ba, kowa yana ci abincinsa a gida, wani ma sai ya kulle ƙofa. Allah ka raba mu da irin wannan zamantakewa ta rowa. Malam, iyayenmu akwai hikima. Ko mata cikin gida, duk wadda ta dafa abinci, in ta yi miyar kubewa sai ta kai ma waccan, mai miyar kuka ta kawo, wata ta dafa shinkafa ta kai, wata ta yi fatan doya ta kawo. Malam, iyayenmu akwai hikima. Ɗakin da ba a yi abinci baran nan, an shigo da tuwo, an shigo da doya, an shigo da kaza, sai a ba yara kowa ya ci, bai kwana da yunwa ba, saboda yadda iyayenmu suke da karamci da mutunci. To kaji, yanzu mun kasa koyi da iyayenmu, a ce kuma mu ne za mu tsoma baki muna taɓo almajiran annabi. Akwai kirki a cikin wannan? Akwai hankali? Iyayenmu ma mun kasa koyi da su, kuma wallahi sun fi mu kirki. Mutum iniki gari ya kashe kuɗinsa ya je ya gaido ɗan uwansa, kuma ya kai mai wani abu, bai neman komi a wurinsa, don Allah yake son ɗan uwansa, don zumunci. Amma yanzu ba yaya, mun zama 'yan duniya, kuma an faɗa ce an zage mu. Kai ma kai ne kai abin zagin, in ma zagi ka ji to kai kai abin zagin. Allah shirye mu. Yan uwa, daga cikin hanyoyi da za a bi don taimakon juna akwai it'amu ta'am ayyamal maja'a, ciyar da abinci a shekarar da ake yunwa.
Kamar irin wannan shekara, musamman 2023, 2024, bata zo mana daidai ba. Al'umma suna shan bugu, ana yunwa, ga bala'in tsada, tsadan mota, tsada haya, tsada abinci, tsada, tsada. Kai, Allah ka raba mu da tsada. Allah ya yabi wasu mutanen kirki, ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Yana ɗaukar abincin ya rabar, ya bayar, ala hubbihi, yana so amma sai ya ɗauka ya bayar. Wa yake ba? Miskinan wa yatiman wa asira, talaka, maraya da na ɗaure. Hai malam, mu yanzu ko na kwance ma bai samu abincin ba tukun, bare na ɗaure ya samu. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce lokacin da na shiga aljanna na gano wasu irin ɗakuna, gurafan ɗakuna cikin aljanna, yura zahiruha min batiniha. Daga waje ana ganin cikin ɗakunan, daga ciki ana ganin waje, yadda Allah ya tsara ɗakunan. Allah ka sa mu samu. Kamar ka ce waɗannan ɗakuna na wane ne? Sai Annabi ya ce a addaha Allahu, su wasu ɗakuna ne na musamman wanda Allah ya tanada liman at'ama ta'ama, ga wanda yake ciyar da abinci ana cikin yunwa. Kaga wannan ɗakin zaka iya shiga da mudun ka ɗaya sai ka shiga, da mudun ka ɗaya sai ka shiga. Annabi ya ce ga wanda ya ciyar da abinci, kai ko gwangwani guda gare ka ka bayar, mudu gare ka ka bayar, buhu gare ka ka bayar, ton gare ka ka bayar. Annabi ya ce ɗakunan na wanda ya ciyar da abinci ne lokacin da ake yunwa. Allah ka sa mu ne za mu yi. Allah ka sa mu ne za mu yi. Ga aljanna muna gani. Allah ka sa kada rowa ta hana mu shiga aljanna. Daga cikin wahala, hanyoyin da za ka bi kai maganin talaucin da ake ciki, akwai taimaka marayu. Allah ta'ala ya ce au it'amun fi yawmin zi masgaba, sai ya ce wa yatiman za maƙaraba, ko mutum ya ciyar da abinci a wani yini zi masgaba da ake fama da yunwa da wahala. Wa zai ciyar? Sai Allah ya ce yatiman, ya ci da wani maraya, za maƙaraba, wanda yake ma kila dan uwansa ne, maraya dan uwa wanda ke da yan uwantaka, dan wanka. Wai yanzu a waye gari dan uwa ya mutu, dan uwa ya ƙyale ƴaƴansa suna gararan ba a titi. Kai malam, zumunci dai kusan ka ce ya wuce. Dan uwa a da ka zo cikin gida za ka nemi aure, kila sai da za a ɗaura auren za ka gane mai gidan ba shi ya haifi yarinyar ba. Baka sani ba, don ba wata alama da ke nuna bambancin ta da wadda ya haifa. Amma yanzu fa in an bar mata kuɗi a ta rigima da shi don ya ƙwace. Idan ba a bar mata komi ba, shi ma ya batta a titi. Kai malam, mun shiga wata kwana. Allah ka fiddo mu. Shi yasa Annabi ya ce ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke a aljanna. Kai yanzu wace sallah za ka yi ka zama haka da Annabi? Ka iya sallan ma? Wani addini za ka yi ka zama kai da Annabi haka, ga Annabi ga ka kana biye da shi? Kana da wannan dubara? To ga hanyar da za ka biyo ka zama ga ka ga Annabi a aljanna, shine ɗaukan nauyin maraya. Inda mun san daraja abin, har ma rubutawa za mu riƙa yin an samu maraya a bani, wanda ya ce a ni za a ba. Amma yanzu fa kowa ya janye, sai wanda Allah ta'ala ya ainihin taimake shi. Hanyoyi ne zan faɗa a gurguje kamar haka. Hanyoyin da za a bi don taimakawa wannan yunwa ta kauce, akwai ashafa'atul hasana, kyakkyawan ceto. Kyakkyawan ceto, wallahi muna buƙata a cece mu. Bi ma'ana, irin abin da sarkin musulmi ya yi na fitowa ya gaya wa shugaban ƙasa da shugabanni halin da ake ciki. To kaji, ko a samu wasu masu kishin ƙasa cikin 'yan siyasa su faɗi cewa ga halin da ake ciki, wannan yana daga cikin hanyar ceton talakawa. Idan ka rantse shugaban ƙasa bai san wani abin ba, baka kafara. Duk inda za a kare shi za a cikin bakin gilashi. Duk wanda ya shiga wannan ya riga ya shiga kamar wani yanayin bursuna, bai sanin me ake. Ana ganewa? Su kuma na kusa da shi, jarida sai inda aka yabe shi, ba su nuna mai inda aka zage shi. Ranka ya daidai, dan duba shafi na 7, sakin layi na 9, za ka ga an ce ka kyauta. Allahu akbar, rab rab rab. Maha'inta su ne. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce idza ahabba Allahu ta'ala abdan, idan Allah ya kaunaci bawa, ja'ala lahu wazira sidiqin, sai Allah ya sanya mashi mataimaka masu gaskiya. In Allah yana son ka, na kewaye da kai masu gaskiya ne. Idan Allah bai son ka, sai i kewaye ka da mugaye. Ana ɗirka ma zagi, su ce ga can an tafi umara yi maka addu'a, alhali cewa ake Allah ya kau da kai. Su kuma suna ce an tafi maka addu'a. Su ɗauko hoton wani malami yana haka yana neman aljanna, su ce kaga wannan malamin mu muka aike shi. Ba haka suke yi ba? Maha'inta a kewaye da shugaba. Allah ya ba da iko a gyara. Na biyu, a gurguje, yin addu'a Jama'a, ku ci gaba da yin addu'a Allah ya fidda mu cikin wannan hali. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya tsaya wa ɗan uwansa dan ya biya masa buƙata a rayuwa, kana Allahu fi hajatihi, shi ko Allah zai tsaya bukatarsa ta biya. In dai ka tsaya wa ɗan uwanka, mu taimaka wa juna. A wani hadisi Annabi ya ce, man nafasa an mu'minin kurba, wanda ya yaye wa mumini bakin ciki, Allah zai yaye masa bakin cikin duniya da bakin cikin lahira. Wani yana cikin bakin ciki, bai da abincin da zai ci yau. Magidanci bai da bakin cikin da ya wuce ga 'ya'yansa na cikin yunwa. Bakin cikin magidanci ya ga 'ya'yansa, ba kansa ba, 'ya'yansa na cikin yunwa. Sai ka ce, to zo nan ga wani buhu. Na ga wani abu da Larabawa suke yi, sai a haɗo buhun gari, buhun kaza, buhun kaza. Wani yana ɗan sai da abu a kan hanya, sai a aje mai a bayansa, bai sani ba, a wuce. Ya juya kawai ya ga buhu, ƙarshe ma ya tattara kayansa, kasuwa nan ta tashi, ruga gida. Dama mai fito nema, to ya samu. Allah ka samu ne za mu yi. Daga ciki, yayewa ɗan uwanka bakin ciki. To kaji, shi yasa Allah Ta'ala ya faɗi wannan wurare da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Dalilin da yasa Allah ke taimakon ku yana azurta ku saboda taimakon masu rauni ne daga cikin ku. Daga ƙarshe, mu lura, kada ka kuskura ka taimaka wa azzalumai, shi ma yana daga cikin taimakon musulmi. Daga ciki abin da zai zamanto musulmi mai imani ya kiyaye, ya zamanto kana ambaton matsalar musulmi ko matsalar al'umma a inda Allah ya kai ka. A iya inda zan iya faɗa shine nan inda Allah ya kawo ni. Wani kuma yana iya kaiwa ga shugaban ƙasa, wani yana iya kaiwa ga gwamna. To duk inda ka iya kaiwa, ka faɗi cewa ana fa cikin wani hali, idan ba a yi wani abu ba, kamar irin wannan jarumtaka da Sarkin Musulmi ya yi, magana za ta yi tasiri, magana za ta yi tasiri, saboda shi ɗin babba ne, kuma ya faɗi magana za ta je manyan kunnuwa ta yadda za su ji wannan magana cewa talakawa na mutuwa da yunwa. Ai kwanan nan aka samu gidan da suke cin ganye, duk da na ga an taimake su, Allah ya saka da alkhairi. Ganye suke ci, ba abinci, mai gidan ba lafiya, jajirtaccen mai neman na kansa ne, amma ba lafiya, ba lafiya. Ya jama'a, ina ƙarfin nema in ba lafiya? Kwanan nan aka samu wani bawan Allah da matarsa da suke fasa gidan tururuwa, suna fito da masara su daddaka su samu a yara abinci. Wasu matan da'awa suka kai ziyara su tabbatar da gaske wannan abu, sai suka tadda bala'in da ya fi wannan. Suka gano ai yaran gidan 'yan mata shekara 10 zuwa suke, iyayen na kallo ana lalata da su, ana ba su abinci. To me ba a yi a ƙasar nan? Wanda ka ji kawai shi ka ji, wanda ka ji kawai shi ka ji. Shi yasa ake kira, idan bala'i ya kai bala'i, tura ta kai bango, abin da zai biyo baya ya wuce haka. Shi yasa muke tunatarwa, nasiha ce muke yi, saboda muna tare da al'umman nan ba dare ba rana. A cikin wayata cike take da koken mutane masu neman taimako. Wani ma ka rasa abin da zaka faɗa mashi. Wannan ya ce don Allah a faɗe ni a masallaci, wannan ya ce don Allah. To wa za ka faɗa, wa za ka bari? Shi ma wanda ka zo masallacin ƙarshe da ƙyar ya kawo kanshi. Ba haka ake ba? Allah ya taimake mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan hali da muke ciki, ya Allah, abin da yake na ɓangaren kuskuren mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka sa mu gyara, Allah ka ba mu iko mu gyara, Allah ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din wansurna bi rahmatika ya Allah. اللهم إنا نعوذ بك من شر كله ونسألك الخير كله. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.